To, muna magana akan dalilin kama Naziru Sarkin Waƙa. Kamar yadda wasu suke cewa muna yin magana kan abin da ya faru mara daɗi kuma za a ji mu kamar cikin nishaɗi. Ba haka ba ne. Yanayin salon kawo labarin ne a haka. Ba ma murna idan wani abu mara daɗi ya samu ɗan masana'antar Kannywood, ko ma waye, ko ba ɗan masana'antar Kannywood ba ne. Dalilin kama Naziru Sarkin Waƙa da hukumar tace fina-finai ta yi, kamar yadda aka sani, hukumar tace fina-finai tana kama jarumai da dama da daraktoci, wanda an yi a shekarun baya da dama, wanda an ga kowace hukuma idan ta zo akwai wanda take kamawa. Ba a taɓa yin hukumar tace fina-finai ta zo ta gama ta tafi ba, sai ta kama wani ɗaya daga ciki, ma'ana ko mai kunnen ƙashi ko kuma wanda adawar siyasa ta gifta a tsakaninsu da shi. Kamar yadda ake gani, Naziru Sarkin Waƙa mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin furodusoshi ne a yanzu haka, kuma a iya cewa ma jarumi ne dan yana bayyana a cikin shirin Labari Na. Wanda kaman daraktoci da daraktoci da furodusoshi ya fara tun daga kan hukumar tace fina-finai ta lokacin Malam Abubakar Rabo, wanda ya kama wasu daga ciki irin su Adam A. Zango tare da Rabilu Musa Ibro, wanda kuma shi Afa Kalla a lokacinsa ne aka kama shi Naziru Sarkin Waƙa, wanda aka alakanta wannan kame da aka yi wa Naziru Sarkin Waƙa da siyasa. Wanda mun je ɗaurin aure Goron Dutse, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Mustapha Musti, zai yi aure. Wanda a wajen wannan ɗaurin auren ne muna tsaye da ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye a Kannywood, ma'ana Gwanja kenan, wani mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood, Ado Gwanja. To akwai ɗan uwansa wanda aka fi sani da Sa'idu Gwanja, wanda ya taɓa riƙe mukami ma a cikin masana'antar Kannywood. Wasu san san fuskarsa, wasu ba san fuskarsa ba. Ana ɗaya daga cikin haka muna tsaye, sai ga ɗaya daga cikin shugaban hukumar tace fina-finai na wannan lokacin, ma'ana dai wanda aka fi sani lamba ɗaya, wanda gwamnati ce ta kawo shi. Kamar yadda aka sani da dama irin waɗannan shugabanni gwamnati ce take kawo su. Ana haka sai ga Afa Kalla ya zo gaisa da kowa. Waɗanda kuke gani shine Musbahu M Ahmad, ɗaya daga cikin manya-manya a cikin masana'antar Kannywood tun na asalin baya, wanda ya zo yana tsaye a kusa da mu, muna tsaye. Sai wannan shugaban hukumar tace fina-finai Afa Kalla ya zo ya gaggaisa da kowa. Musbahu M Ahmad na ganin sa ya tunkaro shi, sai ya janye jiki, sai ya tsallaka wajen motarsa. Sai muke cewa to ina tunanin Naziru ko waya zai, amma babu waya a hannunsa. Bayan tahowanmu ne ɗaya daga cikin iyaye a Kannywood yake cewa abin da ya hana Musbahu M Ahmad su gaisa da shugaban tace hukumar fina-finai na jiha, ma'ana kama masa ɗan uwa da yi, Naziru Sarkin Waƙa. Kamar da shi ma shugaban hukumar tace fina-finai na yanzu, ma'ana ɗaya daga cikin iyaye a cikin masana'antar Kannywood, kuma darakta kuma jarumi, shi ma ya kama wani ɗan daudu ko kuma ya kama wani jarumi da ya ce yana yin aktin ɗin daudu, an hana shi. Wanda shi kuma jarumin ma ya yi bayani da bakinsa, ya ce shi babu wata takarda da aka kawo masa. Kamar yadda ya ruwaita mana cewa a kotun ma sai da alƙaliya ta tambaye shi cewa kun taɓa sanar da shi cewa ya daina irin wannan rol ɗin na fitowa 'yan daudu? Ya ce shi kwata-kwata ba a gaya masa ba. Haka da ya tambayi shugaban hukumar tace fina-finai da ya rattaba shi a kotu. Akwai wasu ɗaya daga cikin manyan attajirin da yake sayar da fina-finai, ma'ana babban dila na masana'antar Kannywood, wanda kuma da producer ne ma a cikin masana'antar, ya koma marketing and distributing na sai da fina-finai. Shi ma sai da ya kwana a gidan kurkuku, kuma ana cikin mukumukun sanyi. Jaruman masana'antar Kannywood da daraktoci da furodusoshi sun tausaya masa. Wallahi a lokacin haka shugaban hukumar tace fina-finai ya saita kansa ko kuma aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Ma'ana ya yi wani fim ne suna Gobaran Mata, wanda kuma Gobaran Matan dalilin da ya sa aka kama shi wannan babban producer kuma babban makita na Ƙofa Wambai, yana da ƙaton shagonsa da yaransa, attajiri ne, amma haka aka ci zarafinsa. Dalilin da ya sa aka kama shi akan wannan fim ɗin mai suna Gobaran Mata, an kama shi ne da sunan ya fitar da fim ɗin nan a matsayin ya kai an tace, an tantance, an ba shi certificate, ya zo ya sake shi. To kuma bayan ya ƙara sakin na biyu sai aka kama shi, aka ce na biyun bai kai shi an tace ba. Ma'ana sai da aka zo aka tabbatar da yadda bayan ma dai an kulle shi ya shiga gidan kurkuku, sai bincike ko kuma ya yi bayani ba a yadda ba, bincike ya tabbatar da cewa fim ɗin nan na biyun duka ya kai su aka tace, raba shi biyu yayi. Su kuma hukumar ashe takidin su su samu sau biyu, shi kuma sai ya amfani da ya kai shi ga baki ɗaya an tace, da ya zo sai ya raba shi biyu, kada ya sake shi lokaci ɗaya. Ya saki kashi na farko. Bayan an gama cin kasuwar kashi na farko, al'umma sun fara neman kashi na biyu, Gobaran Mata. Wani fim ne da aka yi shi, ina tunanin wasu ma da dama masu kallo sun kalle shi. Wani fim ne da aka yi shi kamar na gidan bariki.
Wanda kuma duk wani abu da za a tsaftace a cikin fim ɗin ya kai an tsaftace, an tace, an tantance, an tankaɗe, an rairaye, kuma aka zo aka sake shi. To kuma na biyun ma da ya saki ɗin yana daga cikin wancan da aka tace, amma hakan bata sa bata ko kuma bata hana an ci zarafin wannan ɗaya daga cikin furodusoshi ba, kuma marketer and distributor. To irin wannan takidi dama, kamar yadda muka gaya muku, kowane mutum akwai hikimar da ake a kama shi ta hikima. Wasu mutane ne a cikin masana'antar Kannywood suke zuwa su je su linkin da shugaban hukumar tace fina-finai, sai su zame mata kamar wata hukuma ce wacce za ta taimaka wajen cin zarafin al'umma. Ma'ana dai za a yi amfani da damar wani a ci zarafin wani, ko kuma kamar yadda wasu mutane suke cewa suna shiga wani aiki ne don su rama wani abu da wani ya musu. Wasu ramuwa ce, idan mutum bai yafe wani abu da aka yi masa ba, sai ya biyo ta hanyar da za a rama. Wani kuma ba ma shine zai rama ba. A cikin masana'antar Kannywood haka ake takidi, sai ka fita wajen shooting, kamar yadda aka yi wa ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, aka yi masa shune a lokacin da yake buga fina-finai, wanda a cikin Ƙofar Wambai ya kasance shine jarumi a masana'antar Kannywood da ya fi kowa yin fina-finai a wannan lokacin. A sati 2 da shooting da editing da bugo fim ɗin ake sakin sa a kasuwa. Wani sati 2 ma an ƙara yin wani sabo, an zo an sake shi a kasuwa. Sai aka yi masa shune, aka ce darakta da sauran furodusoshi na masana'antar Kannywood, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Haka aka yi shune lokacin da ya bugo kayan suka taho daga kamfani daga Lagos, suka sauka a Kano. Aka ce ga kaya can an sauke su a tasha, za a zo a raba su a kasuwa. To tun ma kafin su ƙaraso kasuwar ko su ƙaraso shagon da za a zo a raba wa'annan kaya, aka tumfaye kayan a can aka danƙe su. Haka shi ma ashe yana da hanya, ya san wasu manya wa'inda suke kallon fina-finansa na barkwanci yake burge su. Ya kira ɗaya daga cikin wa'annan manya can sama. Su sun yi amfani da 'yan sanda na jiha, shi kuma sai ya kira can daga sama, ya kira Abuja. Shine fa ake cewa gaba da gabanta. Wannan jarumi bayan kira da ya yi, take shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa ya kira shugaban hukumar 'yan sanda na jiha, ya ce wannan rigima ta 'yan fim ta 'yan Kannywood da suke yi, mana ku sassauta a tsakaninsu. Akwai wani jarumi da ya kawo mana ƙarar cewa an saka ku kun kama masa kaya, to dai da za a yi bincike a sau masa kayansa. Haka ya amfani da wannan damar ya dinga bincike, sai ya gane wane ne ya masa wannan shunan. Hausawa suna cewa makashinka yana nan tare da kai. Ashe ɗaya daga cikin wani darakta ne, wanda shi wannan jarumi ma yana zuwa ofis ɗin wannan darakta ya zauna dirshan, ba shi da abokin hira sai shi, ba shi da abokin jin sirri sai shi. To ya ba shi labarin cewa ga fina-finai na nan bugu sun taho, gobe za su sauka ƙarfe kaza. Sai amfani da wannan dama ya sanar da hukumar da suke layi a Ƙofar Wambai. Akwai wani layi da ake yi idan ka saki fim, to sai ka sake bin wani sabon layi. To shi bai biyo wannan layin ba yake sakin fim. Sai amfani da wannan dama ya sanar da hukumar layi, suka yi ƙoƙari suka ce to jarumiwa ne, lallai lallai ai ƙoƙari a tumfaye a danke shi. Kuma shi yana takidin ma cewa yana da alaƙa da jami'an tsaro, shi wanda ya sa aka yi wannan kaman wannan daraktan kenan, saboda makusanta ne ma ya sa muka yi hajar ɗin sunansu. Amma an fi hali yayi sai mun buɗe aiki. Ma'ana abin da yake faruwa, ba ma jin tsoron faɗar gaskiya, kuma mutum zai zo ya zauna, za mu gaya masa lokacin da ya abin, a inda aka yi abin, da kuma shaidun da ya aikata wannan aiki. Haka aka zo aka sasanta, aka gane cewa gabanta da gabanta. To dai tashi zai yi fim na gaba, sai ya zuba masa zallar habaici, ya ce to wannan karan za mu zuba masa habaici, kuma za mu tona masa asiri wasu abubuwa da muka sani nasa da yake yi a ofis ɗinsa. Haka aka zo aka zauna za a yi wani fim, aka ɗauko wani zance tiryan tiryan, kai ka ce fim ɗin aka shirya yi, amma an tashi yin fim ɗin ne abin da aka fara da habaicin tonawa wancan darakta asiri abubuwan da suke faruwa a shagonsa ko kuma a ofis ɗinsa. Fim ɗin dai ya fara da Gidan Mai Unguwa, kamar yadda za mu warware wa wasu masu kallo za su iya gane cewa wani fim ne wannan, kuma wani darakta ne, kuma wani jarumi ne, kuma yadda abin ya faru. Idan mutum ya kalli fim ɗin zai gane tiryan tiryan yadda aka tona asirin shi wannan darakta, shi wannan jarumi ya kwarkware shi, ya buɗe masa laya, kamar yadda za ku ji a cikin shiri da za mu gabatar muku na gaba. Duk da dai an ba mu shawara mu dinga gama shirin a kashi na farko, mu daina zuwa kashi na biyu, mun yadda da wannan shawara kuma. To kamar yadda ku sani, masu yi mana korafi cewa muna roƙo, wallahi ba ma taɓa roƙon wanda ya turo mana wani abu. Kamar yadda aka sani, ita waccan mata da muka gabatar da ita ta bayar, da wanda muka ce shi kuma bai bayar ba ya alƙawari, babu wanda muka roƙa, su ne suka ga dama suka bayar. Sannan kuma muna gabatar da Alhaji Sabi'u Kaduna, kasuwar Fanteka, da Maman Maryam, Maman Maryam Hanan, Maman Maryam da Hanan, duk mun ga sako, Allah ya saka muku da alkai. To gyaran shine Maryam Maman Hanan Kwantagora, Mai sai da kayan sanyi. To muna godiya, Maryam Maman Hanan mai sai da kayan sanyi a kasuwar mata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryen namu a kodayaushe daga Kannywood. Subscribe.